Mai albarka, ne muku sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dama na ba da labarin cewa kun iya sauraron wa'azi saboda ba ku da hayaniya. Gaskiya ni na san sanda nake musabaka, mun sha zuwa can local government, in muka ce a shiru ana shiru. To kuma malam ya fara tambaya ta, ce ai kun burge kuna mun kama da mutanen Mina. Mutanen Mina ma haka su ko mutane ma ba sa zuwa. Wallahi wallahi ko kani ba sai ka sun hakura da fitsari, irin tsallake tsallake da su mutanen Mina ba su. To na ba malam bishara game na biyu. Gaskiya yanzu za mu fara, saboda kamar da kuka ji, wato daga mun tashi nan Kaduna za a tafi, ko malam yana da ainihin wato abubuwan da zai yi kafin ma a yi wa'azi, wanda kuma dare ne, kuma kan yi baro ta kanas. Kawai abin da zan ce dai mun gode ma Allah, Allah ya masa kai da alheri, kuma Allah ya sauka rayuwar masa albarka. Ya girmama mu kuma yan Kaduna, ya girmama mu na Zaria, kuma gaskiya shi ma kan mu gode mishi. Wannan da yake magana farfesan nan ba, har sai da ya zama limamin, sai da ya zama direban malam fa akan wa'azin nan, sai da ya zama direba. Kusan kana neman abu sai ka bi kawai. To sai da ya zama direban malam, akwai da sai da ya ɗauki malam, ko da ke ya yi wuta ranar da siya. Malam ya ce bai taɓa ganin ana wuta irin wannan wuta ba. To gaskiya kamar da Allah ya ce cewa walakin Allah hasan, Allah ya hukunta yau ne ranar. Kuma gaskiya mun gode sosai, dan akwai nauyi ni a gare ni, saboda su malam Nuhu, su farfesan can na Arewa House na AB nan suna ta damuna akan magana da mutanen garin ku. Duk wanda na da shi, yaushe malam zai zo, yaushe malam zai zo? Na ce insha Allah, ni na tabbatar da malam zai zo yau azumin kafin azumi insha Allah. To kawai sai gashi malam saura kwana 10 kawai sai ban taro mana cewa malam ku shirya kawai wa'azin na wuce. Allah ya taimake ku, mun ji wa'azin da za mu ji, Allah ya sa mu amfani da shi, kuma Allah ya sa ya zama alheri a rayuwar mu. Kuma wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ya ƙara mata lafiya. Ubangiji ya zama da jihar Kaduna lafiya. Wannan yanki namu shi ma Allah ya ƙara masa zaman lafiya. Manyan mu na garin nan da musu fatan alheri, dan gaskiya duk sanda za mu yi wani taro ko wata munasaba, musabaka ce, saukar karatu ne, samina ce, duk da su ake. Yau abin farin ciki har da bibiyo tun daga Kaduna ya baro. Ga hakimi nan, dama shi hakimi kullum tare da su muke yi. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sauka rayuwa, Ubangiji ya ƙara masa albarka. To daga ainihin wato kun shirya, na ba da dama a fara wa'azi.
Masha Allah.
To alhamdulillah, malam ya saka da alheri. Yanzu insha Allah shi dai malam da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kake kallo a social media, kuma kake jin shi a rediyoyi, kake jin labarinsa a kafafen yaɗa labarai daban-daban. Yau gashi a masallacin ka a cikin lafiya, kuma in Allah ya so za a ji wa'azinsa. Allah ya gafarta malam.
Na'am.
Bismillah.
Mata ba su ji kun yi kabbara ba su riƙa. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, wanda ya hore mana, ya ba mu dama, ya ba mu iko, ya yadda ya amince a wannan rana ta Asabar 17 ga watan 1 2026 muka haɗu a wannan gari na Ancau Taka Lafiya a cikin Kubau Local Government, yankin Kaduna ko Zaria? Yankin Zaria, jihar Kaduna. To gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske da ganin fuskokinku, musamman ga hakimi a zaune, muna masa godiya, ga DPO, ga kuma SS a zaune, ga kuma waɗannan manyan profesa guda biyu sun sa na tsakiya, ga Profesa Karge, Profesa Sa'id, ga wani profesan can ma na hango shi yana zazzara ido, ga shugaba na ƙungiya, ga liman, ga sakatare, wa hadda ma mai kula da daraktan zakka da hisba da 'yan agaji da dukkan ku baki ɗayan ku maza da mata, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kamar yadda profesa ya gabatar, an yi ta ƙoƙarin shirya wannan haɗuwa tamu da ku, sai wa Allah ya kaddara, kuma hakan shi ya fi dacewa, kuma shi ne ya daidai. Muna fata Allah ya datar da mu baki ɗaya. Tambaya ce guda 14. Ita tambayar farko guda bakwai ita za ta taimaka maka ka amsa tambayoyi da za a yi maka guda bakwai a lahira. Idan ka fahimci wannan bakwai ɗin, to ka samu amsar waɗancan bakwai ɗin. Da wannan bakwai ɗin za a amsa wancan bakwai ɗin. Tambaya ta farko guda bakwai, kawa kanka: wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? Ni wane ne? Me nake yi? A ina nake? Ina za ni? Ko me zai faru? Ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi yanzu? Ina za ni daga nan? Me zai faru a can inda za ni? Abin da zai faru a can ɗin, akwai tambaya bakwai, uku a kabari, huɗu a gaban Allah. Ta kabarin, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Ta gaban Allah, la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in: an ilmihi fima amila bih, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an jismihi fima ablahu, wa an umrihi fima afnahu. Waɗannan tambayoyi guda bakwai da za a ma a lahira, uku a cikin kabari, huɗu a gaban Allah. To sanin waɗannan bakwan na duniya shi zai sauƙaƙa maka, kamar ka samu satar amsa na waɗancan. Domin lahira ba spill over, ba carry over, ba repeating. In ka ci kawai ka ci ka tafi aljanna, in baka ci ba kawai ka faɗi ka tafi wuta. Shi yasa ake yin shiri mai kyau daga nan. Amsa ta farko, ni waye? Alƙur'ani ya baka amsa. Kai sunanka mutum, kuma mutum ana kiranka ɗan adam. Shikenan, Allah ya yi ka ta hanyar samar da babanka Annabi Adam daga ƙasa da ruwa. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya samar da mahaifinmu ta hanyar ƙasa, da kwaɓaɓɓiyar ƙasa aka kwaɓa ta da ruwa. Ya ba shi manyan darajoji guda biyar. Asjada lahu mala'ikatahu.
Wa khalaqahu biyadihi wa sammahu abul bashar wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ta'ala ya halicci annabi Adam, ya kuma yi shi da ƙasa, kuma ya sa shi baban mutane, ya ba shi ilimi, ya sa mala'iku suka yi masa sujjada. Waɗannan darajoji da aka ba annabi Adam na ilimi da girma da kasancewarsa farkon mutane da kuma shine baban mutanen, to darajoji ne da Allah ya ba babanmu annabi Adam. Mu kuma sai Allah ya samar da mu ta tsatsan zuriyarsa. Walaƙad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata alaqatan, fa khalaqna al-alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fakasawna al-idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar, فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون، ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. Da amsoshin sun fito. Waye ka? Allah. Wallahu khaliqu kulli shay wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Amsar kai waye? Kai dan adam ne wanda aka samar da babanka daga ƙasa da ruwa, kai kuma aka samar da kai daga karankarman ruwan da ke fita daga ƙugun namiji da kuma na mace. Walaƙad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idama thumma ansha'nahu khalqan akhar. Allah ya gaya maka yadda yake ta hanyar ɗebo ruwan mani na namiji da na mace aka haɗa a cikin mahaifa aka ƙera ka. Bayan an ƙera ka ƙira mai ban mamaki, aka yi maka tun kana gudan mani ka koma jini, ka koma tsoka, a jikin tsokar aka tsatsaga ta aka yi ƙashi, a cikin ƙashin aka yi ɓargo. Bayan an yi ɓargo ƙashin kuma aka lulluɓe shi da jijiyoyi, jijiyoyin aka zuba musu jini da ruwa, aka lulluɓe da nama, aka lulluɓe da fata, aka shiga ciki aka yi maka hanta, aka yi ma saifa, aka yi ma ƙoda, aka yi maka huhu, aka yi maka zuciya, aka yi maka hanji, aka yi wayarin ɗinsa yadda zai zauna a cikinka. Aka fito daga waje aka yi maka ƙofofi guda tara. Ƙofa ta ido ƙwaya biyu domin ka yi kallo da su, ƙofa ta kunne guda biyu domin ka yi ji da su, ƙofa ta hanci guda biyu domin ka shaƙa da su, ƙofa ta baki guda ɗaya mai kwaba biyu domin da haƙora domin ka yi magana kuma ka ci kuma ka sha. Aka yi maka ƙofa ta baya domin in ka gama amfani da tuwonka da miyarka da ruwanka ka je ka yi tutu ka fitar da dattin abin da ka sha. Aka yi maka wata ƙofar a gaba domin ka fitsari, ka fitar da mazi, ka fitar da wadi, ka fitar da mani, ka fitar da fitsari, duk aka yi maka wannan ƙofa. To tabarakallahu ahsanul khaliqina, wanda ya wannan ya cancanci a jinjina masa. Yayi ka baka aiki da gas, baka aiki da fetur, baka aiki da kananzir, baka aiki da mai, baka aiki da sola. Da ka farka ka yi miƙa, to ka fara aiki kenan. Starting ɗin kawai ka miƙe ka miƙa, to ka yi ki kenan. Kana da birki, in ka ruga da gudu ka ja birki. Kana da giya ta ƙarin gudu, kana da birki na taka birki. Kana jin sauti, kana jin murya, kana gani, kana tantance kaloli da girma abu da ƙanƙantansa da nisansa da kusansa da kyansa da muninsa da farinsa da baƙinsa, duk kana tantance su da idonka. Kakan ji murya mai daɗi da mara daɗi, mai faranta rai da mai baƙanta rai.
Da Allah ya maka wannan abubuwan da Allah ya maka, Allah ya ce wanda ya yi wannan gwani ne, ya cancanci a yaba masa. To kaga kai kenan ka ji ka. Allah ya ce to bayan ka zo duniya, ka gama rayuwa a cikin mahaifiyarka, an gama kera ka, ka gama keruwa, to sai a haife ka, ka faɗo duniya. To a duniyan nan mala'ika zai zo ya rubuta abubuwa guda uku kafin ka shigo. Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Mala'ika zai zo ya yi rubutu, ai maka budget na shekarun da za ka yi a duniya, ai maka budget na arzikinka a duniya, ai maka budget na makomaka. Budget ɗin farko zai ɗauki shekarunka, kai da ka shigo duniya 60 za ka yi, ko 70, ko 50, ko 40, ko 30, ko 20, ko 10, ko 1, ko ma a ciki za ka mutu. Domin wani tun a ciki ake ɓarinsa ya mutu, wani yana zuwa duniya yake mutuwa, wani ya shekaru. To shekarun nan da ka ɗebo, shekara nawa ne, da wata nawa ne, da mako nawa ne, da kwana nawa ne, da awa nawa ne, da minti nawa ne, da sakan nawa ne, kuma a ina ne? An gama wannan budget ɗin. Sannan sai a zo ɓangaren arzikinka. Arzikinka, cinka, shanka, maganarka, tafiyarka, mukaminka, kakinka, darajarka, me za ka riƙe, me za ka yi, wa za ka ba, wa zai baka, me za ka samu, ‘ya'ya nawa za ka haifa, nawa ne maza, nawa ne mata, mata nawa za ka aura, dukiya nawa za ka riƙe, galan nawa za ka sha na ruwa, na mai, lita nawa za ka ci, buhu nawa za ka ci na shinkafa da gero da dawa, duka an gama maka budget. Lomarka ta ƙarshe kana ɗaga ta, kana sha, kana zuba ruwa, in ita ce ta ƙarshe, to mala'ika sai ya zo ya ce ya bincika gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, arzikinka ya ƙare, da aka sai tafiya lahira. Za ka ga kanin ka fahimci kai waye, kai mutum ne, waye yi ka? Allah. Me yasa ya yi ka? Liya'budun. Me yasa ka yi mu Allah? Ya ce don ku bauta mu. Ban yi ku don komai ba sai don ku bauta mu. Da ƙasar da Allah ya bamu ta noma da ta kiyo, da arzikin da Allah ya mana, da lafiyar da ya bamu, ya ce duka so nake in nace ayi ayi, in nace a bari a bari. Illa liya'budun. Me yasa Allah ya yi ka? Dan ka bauta masa. A ina kake? A duniya. Me kake yi? Kai ka sani. Bautar kake ko ba bautar ba, kai ka fi kowa sani. Bal insanu ala nafsihi basira. Abinda kake kafi kowa sani. A ina za ka? Lahira. Me zai faru? Hisabi. Ta amsoshi sun fito. Ni waye? Ni mutum ne. Waye yi ni? Allah. Me yasa yayi ni? Dan bauta masa. A ina nake? A duniya. Me nake yi? Bauta ko rashin bauta? Ina za ni? Lahira. Me zai faru a lahira? Hisabi da bincike. Illa liya'budun. Wannan shine babban manufa. Allah ya ce ban halicce ku ba sai dan ku bauta mu. To wannan bautar ita kala-kala ce. Akwai abin da ake kira al'ibada alƙalbiya, ibadar da da zuciya ake yin ta. Akwai al'ibada albadaniya, ibadar da gangar jiki ake yin ta. Akwai ibada alƙauliya, wacce ake yin ta da baki. Akwai ibada fi'iliya badaniya, wacce ake a aikace. Akwai ibada maliya, wacce ake da kuɗi. Akwai ibada murakkaba min almali wal badani, ibada da ake haɗa kuɗi da jiki. In ka ɗauki rukunan musulunci guda biyar ka saka su a ƙarƙashin waɗannan kashe-kashen ibada guda biyar, za ka ga kowanne a ina ya faɗo. Buniyar islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan ibada ce kalbiya, ka ƙudire a zuciyarka ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka ƙudire a zuciyarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya koshi da musulunci. Ka yi ibada mai kalbiya. Ka faɗa da bakinka, ƙauliya, ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ibada ce fi'iliya badaniya, ka tashi ka aikata da gabanka wannan kalmar shahada da ka yarda da ita. Azumi ibada ce badaniya, domin azumi ibada ce da ake yinta da gangar jiki. Idan ka ɗauki niyya daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana da niyyar ibada, baka ci ba, baka sha ba, Baka je ma iyalinka ba, baka ƙaƙaro amai ba, baka yi duk abin da zai karya azumi ba wannan lokacin, to kayi ibada badaniya. Sallah ibada ce badaniya, da ka ce Allahu akbar ka shiga sallah, duk abin da kake a ciki sunansa sallah. Tsayuwarka sallah ce, ruku'unka sallah ne, ɗagowarka sallah ce, sujjadarka sallah ce, zamanka sallah ne, komawanka sallah ne, miƙewarka sallah ce, har sai ka ce assalamu alaikum sannan ka gama sallah. Ya suka ce ibadatun ce muftataha bitakbir, muhtatama bitaslim, aqwalun wa af'alun muftataha bitakbir, muhtatama bitaslim. Wata ibada ce da ake buɗe ta kiɗinta ka ce Allahu akbar, da ka ce assalamu alaikum ka kulle ta. To abin da ke tsakani na maganganun da kake, karatun Qur'ani, tasbihi, salati, attahiyya, addu'a, duk da kake yi a cikin wannan, to shine aqwalun. Tsayawa da ruku'u da ɗagowa da sujjada da ɗagowa da miƙewa su ne af'al. Kayi af'alun, kayi aqwalun, ka buɗe da kabbara, ka rufe da sallama. Wanda ita ce ibada ce badaniya. In ka ɗauko zakka, ita kuma ibada ce maliya, ibada ce da ake yi da kuɗi. An faɗi dangi 10 na abin da ake musu zakka. Ana yi wa awaki zakka, ana wa tumaki zakka, ana wa shanu zakka, ana wa raƙuma zakka, ana yi wa hatsi da duk kalolin hatsi zakka. Shinkafa ce, gero ne, dawa ne, masara ce, alkama ce, acca ce, wake ne, duka dangin waɗannan da ake mai da su ƙutu, yuqtatu wa yuddakharu wa yuzanu. A mai da shi abincin yau da gobe, a auna shi, a ci, a sha, a cefane da shi. Waɗannan duka ana masa zakka. Ana wa ƙarafa, zinare da azurfa da abin da ke wakiltar su na kuɗaɗe. Naira ka ajiye, dala ka ajiye, sterling pound ka ajiye, euro ka ajiye, pound ka ajiye, riyal ka ajiye, dirhami ka ajiye, saifa ka ajiye, duka waɗannan sai ka musu zakka in suka kai adadin da shari'a ta amince. Sannan zakkan nan za ka ɗauki kuɗin ne ka ba wa wasu da Allah ya lissafa maka guda takwas. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bani sabili faridatan min Allah. Allah can ka fidda zakka, so nake ka nemi talaka, talakan talaka bashi, ka nemi mai ɗan dama dama miskini shi ma ka bashi. Wanda yake raba zakkar shi ma a gutsuran masa, kai ga kuɗi suna wucewa ta hannunsa ya ɗiba, ba ɗan gutsuran masa, in ji Allah. Wanda ake bin sa bashi ya rasa yadda zai yi, Allah ya ce ku kira shi ofishin zakka. Nawa ake bin ka? Ka ci bashi akan auren yarka, ka ci bashi akan ginin gidanka, ka ci bashi akan rashin lafiyarka, ka ci bashi akan nomanka, ka ci bashi akan kaza. Zo ka lissafa, sai hukumar zakka ta baka ka biya. Mutum yana bauta, a bashi ya biya, ya fanso kansa. Mutum ya yi rauni zai shigo ko ya yi rauni zai fita, mu'allafatu qulubu, wanda aka ga yana shirin fita ko yana shirin shigowa, a bashi kuɗi. Aka ce ga wasu fancan musuluncin su yayi rauni, an ga suna ɗan rara gefe, in ba ba taimake su ba za fa su iya ficewa. Za ce ku zo, ku zo masallaci, ana kiran. Me ya faru ne? Talauci. Me ya faru? Rashin dama, rashin ilimi. Ya ce to shikenan, me kuke buƙata na taki da kaza da kaza da karatun 'ya'yanku da an ɗauke muku, je ku yi. Sai su yi ƙarfi a musulunci. Wani kuma ga yana ɗan zuwa gefe inda musulmi suke, yana sha'awar shigowa, sai ce zo in gwa zakka. Ce ashhadu an la ilaha illallah wa rasulullah. Allah wa fi sabilillah, ayyukan Allah, gina masallatai ne, gina makarantu ne, yin rijiyoyi ne, yin gadoji ne, ɗaukar nauyin malamai ne, buga alƙur'anai ne, karantarwa ce, duk aikin da zai ƙarfafa musulunci fi sabilillah. Matafi ya zo zai wuce, guzurinsa ya kare, a taimaka masa, a raya shi da guzurin. Wannan duk ibada ce maliya. Ibada murakkaba min almali wal badan, kama aikin haji, ka je da kanka kuma da kuɗinka. Kana da miliyan 8, miliyan 9, ka je ka ba hukuma alhazai a kai ka haji. Ka je Maka, ka je Madina, ka je Maka kai haji, ka je Madina kai ziyara. Kenan ka sauke haji. Ba za Allah ba zai ƙara ɗora maka aikin haji ba kuma haka mutu, sai dai ka ga dama ka koma nafila. Amma kai sau ɗaya shikenan ka sauke nauyi.
Wannan su ne rukunan musulunci guda biyar. A duk musuluncin ba kamar su, amma ko ba su da nauyi, ba su da wahala. Mu fara da tauhidi, mu fara da imani. Tauhidin nan na kaɗaita Allah da bauta da kaɗaita manzon Allah da biyayya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shi kudiri ne da bai da lokacin fasawa, bai da lokacin tsayawa, ba shi da lokacin denawa. Ba za ka ce bari na imani da safe na ƙi da yamma, ko ne da yamma na ƙi da safe ba, saboda imani bai da nauyi, bai da wahala. Ƙudiri ne da amincewa da yarda. Za ka shi sa ba a samun lokaci ba. Ko akwai lokacin yin imani daban? Ba za a ce to jama'a zuwa imani, a ce ko shi kenan kowa ba sai ya yi imani ba gobe. Imani shi yana nan kullum, da shi ake kwana, da shi ake tashi, da shi ake shiga ban daki, da shi ake fitowa, da shi har iyalinka ma kana saduwa da imanin kake saduwa. Ko ina shi yana tafiya, shi ba buƙatar tsarki da alwala da wanka. Ko ina kake imanin ka na tare da kai kawai. Ibada ce da bata buƙatar tsarki ko alwala. Ko a ina kana, ba za ka ce to zan shiga ban daki, bari in aje imani na sai na fito, ko kuma za mu sadu da iyali na, bari in aje imani na sai na gaba ba, ko kuma tunda ina da najasa bari in aje imani na ba. Yana nan tare da kai, saboda kudiri ne da yarda da amincewa. Bai da lokacin fasa, bai da lokacin ajewa, bai da lokacin gamawa, har aljanna da imaninka a ciki. Me ke bin imani? Sallah. Ita sallah tunda aiki ne na fili, sai Allah ya sa mata lokaci. A cikin awa 24 da muke da shi kullum, minti 1040, minti 1440 muke kashewa kullum. Amma sallah ta farilla wacce Allah ya ɗora mana ba ta cin awa ɗaya. Da azahar, da la'asar, da magariba, da isha, da asuba, in ka haɗa su kaf, lokacinsu bai fi awa ɗaya ba. Ai ga limamin ku nan, liman kana mana minti 20 ana asuba. Duk wanda aka yi minti 20 ana asuba, gobe zai dawo masallaci. Minti 20, minti 20 ana sallah asuba ba zai dawo ba. To azahar minti nawa ce? La'asar minti nawa ce? Magariba minti nawa ce? Baya wuce minti 7, in yayi nisa 10. Anya ma ku ana 10. A ce daga Allahu akbar zuwa assalamu alaikum ai minti 10 cir. Tun ma an yi minti 10 10, in an yi minti 10 10 fa minti 50 kenan. Saura kana da awa 23 da minti 10. To likita ya ce ka je kai baccin awa 8. A wajen aiki an ce ka je kai awa 8. A shiririta an ce ka je kai awa. A zaman hira a je ai awa. A gulma ai awa. A wajen shan rake ai awa. Wajen cin abinci ai awa. Wajen banɗaki ai awa. Amma ibadar da tafi komai muhimmanci a rayuwarka ba ta da lokacin, ba ta fi awa ɗaya ba. To dan Allah ya mutum zai ƙi yin sallah bayan kana da rarar awa 23 kullum? A awa ɗaya kacal ake sauke farilla. Me ke binta? Azumi. Azumi sau nawa ake? Kwana 365 ne a shekara. A kwana 365, kwana nawa ake azumi? 30 ko 29. Bai ma kai 10% ba. Domin 30 sau 12 shi ke ba da 360. Don kai azumin wata ɗaya, akwai wata 11 da Allah bai wajabta maka kai azumi ba, sai dai ka ga dama kai nafila. To yanzu dan Allah, a cikin wata 12, Allah ya ce mi wata ɗaya muna azumi kacal sai gagare mu, bayan za mu sha ruwan awa wata 11. To me ke bin wannan? Zakka. Zakkan nan kana da akuya guda 40 ta shekara cir kana kiwata ta, aka ce ka ɗau akuya ɗaya tak, kuma kaka ɗauki ƙatuwar ciki, kaka ɗauki ‘yan mitsitsiyar ciki, ka ba wa maƙocinka da ba shi da shi. Da Allah me na wahala a cikin akuya ɗaya? Kai kana da 39, ka ba maƙocinka ɗaya. To wannan ɗayar ka sauke nauyin Allah, sannan ka kare hasada. Don wannan ɗayan da ka ba shi sai ce Allah ya raya 39. Kuma ya ji an kawo maka hari zai fito da sanda, don ya sa akwai ɗayarsa a ciki, zai kawo agaji. Sannan an ƙara zaman lafiya tsakanin mai shi da mara shi. Kana da miliyan 1, an ce ka fitar da 25,000 zakkan miliyan 1, 25,000.
In ka ba da 25,000 zakka, to kai fa a lokacin kana da 975,000. Don Allah, me nauyin bayar da 25,000 a miliyan 1? Me za ka ji? Kuma fa sau ɗaya a shekara. Kun ga zakka ba ta da nauyi, ba ta da wahala. Sannan mai ke bin wannan? Haji. Haji an ce sau ɗaya za ka yi a rayuwarka, sau ɗayan ma kwana 5 ne. Sau ɗaya a rayuwarka, sau ɗaya a shekara, sannan kuma kwana 5 ne. Ranar Tarwiya 8 ga wata, ranar Arafa 9 ga wata, ranar Hajjil Akbari 10 ga wata, sai ayyamu tashrik, kwanakin jifa. Shikenan, an gama haji, bai da wahala. Kun ga ashe kenan addininmu yana da sauƙi. Farillan fa kenan. Ashe ba ka da uzurin da zaka ce ba zan sallah ba, ko ba zan yi zakka ba, ko ba zan haji ba, ko kuma ba zan yi azumi ba, saboda bai takura maka ba, bai shiga haƙƙinka ba, bai cinye maka lokaci ba. Bil hasani ma abin da kake naka na rayuwa shi ke cinye ma lokaci. Yanzu a shekara kana da kusan awa 8,000 da wani abu. Idan ka lissafa su, za ga cewa a kullum awanka 24, baccin awa nawa kake? Wani suka wasu kan cewa a baccin awa 7. Yanzu mutum fi sabilillahi shi zai kai awa 7 yana bacci, idan bai da wata damuwa. Ma kana da 'ya'ya, kana da surukai, kana da gona, kana da kiwo, kana da dukiya, kana da almajirai, kana jami'in tsaro, kana malami, za ka yi awa 8 kana bacci ba yankewa? Kun ga ashe kenan rayuwar abinda muke namu na jin daɗinmu da na walwalanmu da na kasuwancinmu da na baccinmu da na jin daɗinmu da hutunmu da hiranmu da cinmu da shanmu da zagawanmu, su suka cinye awannin ma, ba ibada ce ta cinye ba. Kun ga ashe ba dalilin da Allah zai ce a yi waɗannan fa su ne rukunan fa, raguwan fa duk ba su kai waɗannan ba. Duk wani abu da za a gaya maka a musulunci bai kai waɗannan rukunan guda biyar ba. To me ya rage a ibada? Sai dai a ce na fulfulinsu, su kuma na fulfulinsu ba dole ba ne. Na fulfulinsu su ne ragowan kasuwanci ne da aure. In za ka yi aure, ka yi yadda shari'a ta ce. In za ka yi kasuwanci, ka yi yadda shari'a ta ce. Sai waɗannan manyan siffofin guda huɗu da suke wahalar da mu, waɗanda ake so duk musulmi ya zama yana da siffa huɗu: yana da gaskiya, yana da amana, yana da cika alkawari, ko baya yaudara. Da wannan ake aikin gwamnati, da shi ake malanta, da shi ake siyasa, da shi ake komai. In ka riƙe siffan nan huɗu, su kaɗai sun ishe ka jari ko baka da kokobo. Da an zo garin nan an ce mai amana ne, sai ka ga ana ta harkar kuɗi da kai. Mai amana ne, sai ga ana ta danna ma ƙuri'a. Mai amana ne, sai ka ga an ɗauki dukiya an baka, an ɗauki mulki an baka, an ɗauki shugabanci an baka, an baka. Waɗannan siffofin guda huɗu da an rasa su, al'umma ta mutu. Ran da aka wayi gari maganganunmu babu gaskiya, mu'amalanmu babu amana, ayyukanmu ba cika alkawari, ko mu dinga yaudarar juna. To waɗannan siffofin guda huɗu ya ce arba'un man kunna fi kana munafiqan, wa man khana fi khaslatun minhunna kana fi khaslatun min an-nifaqi hatta yada'aha. Idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana, wa idza ahada ghadara, wa idza khasama fajara. Da mun gyara waɗannan halayen namu, mun zamo masu haɗin kai, masu son juna, masu ba da uzuri, muna girmama na sama, muna tausayawa na ƙasa. ‘Ya'yanmu mu musu tarbiyya mai kyau, matanmu mu ba su haƙoƙinsu. Idan ka je ka rabo mace da gidansu, ka rabo ta da iyalanta, ka rabo ta da danginta, ka rabo ta da inda aka haife ta, babanta ya aminta da kai, ya yadda da kai, ya gasgata ka, ya ɗauki amana yarsa da ya haifa, ya ɗauka ya baka, ka tafi da ita inda kake so. Ka je ka aje ta inda kake so, a gidan da kake so, a ɗakin da kake so. Ka fita ba ta fita ba, tana ma gadin gida. To wannan amanar da ka ɗauko ta mata, haƙoƙinta a kanka guda 10 ne. Kai za ka dinga ciyar da ita gwargwadon ikonka, ta ci so uku. Ka ai 0 0 0, a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare, abin da ya sawwaka. Kai za ka kawo mata ruwan da za ta sha, da ruwan da za ta yi wanka, ta yi wanki, ta yi tsafta. Kai za ka kawo mata omo na wanki da sabulu na wanka. Kai za ka kawo mata mai na shafawa. Kai za ka kawo mata makilin na goge baki.
Ka za ka kawo mata dutse na goge kaushi, ka za ka kawo mata tsintsiya da za ta yi shara, ka za ka yi mata ɗinki, aƙalla duk wata ka yi mata ɗaya, so 12 a shekara. Mata sun yi kabara, ai mazan ne suke kabara. Idan kai mata ɗinki duk wata, kai mata ɗinki ɗaya, ka mata ɗinki sau 12 a shekara. Idan ya gagara, duk wata 2 kai mata ɗinki ɗaya, ka mata ɗinki shida a shekara. Idan ya gagara, duk wata kai mata ɗinki ɗaya, ka mata ɗinki huɗu a shekara. To mafi ƙarancinsa kenan. In ko ba haka ba, ka gaya min zanin da za a ɗaura shi sau 30 yana cikin hayyacinsa. Ka gaya min rigar da za ta a sa ta sau 30 tana cikin hayyacinta. Idan ka ba ta zani ɗaya da riga ɗaya, kuma kullum sai an sa su, aka sa sau 30, aka wanke sau 30, ya zama me? To fan kayi na wata watan kenan. Kuma yanzu a ce a duba kwaban matarka, babu zani guda 12, ba riga 12, ba ɗan kwali 12, ba mayafi 12, ba hijabi 12, in dai kana da hali. In ba ka da hali, ɗin ka ɗayan a shekara. Ka ba ta inda za ta kwana. Inda za ta kwanan nan abu huɗu ake so: akwai security a gurin, akwai ruwa a gurin, akwai iska, akwai ventilation, akwai tsaro, akwai iska, akwai ruwan sha, kuma ya dace da ita. Shikenan, ko ɗaki ne, ko bukka ce, ko babban gida ne, ko gwargwadon ikonka. Sannan ka ba ta haƙƙinta na aure. Sannan kai mata abu biyar. In ta maka abin da ya burge ka, ka ce, "Kai, Allah miki albarka, ya saka miki da alheri." In ka mata abin da ya bata maka, ce, "Da Allah ban sani ba, yi haƙuri baiwa Allah, Allah a yafe mu." Ko sau ɗaya a wata ka dinga cewa, "Ina son ki fiye da komai a rayuwata." Sau ɗaya a wata da ya ba wahala ko? Su suna jin daɗin wannan kalma, mu ko muna da rowata. Amma dai ranka ya daɗe, sau ɗaya a wata ai yayi. In ta abin ka ce na gode. In an yi abu ka ba da uzuri. Idan ta ji rauni ko ta buge wajen dafa ma abinci, ta yanke ko ta karce ko ta ji rauni ko ta yi kaza, kana gani ka ce, "Subhanallah, ka inna lillahi raji'un, sannu sannu, kin ji shi sa na ji jikina kamar an dan yanke ni." Ko da ƙarya ta faɗa, wallahi sai ta ji daɗi. Ka faranta mata. To wannan sai ya sa ku daɗe ana tafiya har shekara 30 bata gaji ba, kai ma baka gaji ba. Da in tafiya ta yi tafiya, abin da ke ragewa tausayin nan. In ƙuruciya ce, ta ƙare. In lafiya ce, ta ƙare. In kyau ne, ya ƙare. Komai ya ƙare. Yanzu sai dai ka kalle ta kawai, ka kalla Allah kawai, kai haƙuri. To ita kuma wannan mijin duk duniya baki da kamarsa. Duk baƙin nan da ya yi saboda ke ne, duk rame wannan da saboda ke ne, duk tsufan nan da ya saboda ke ne, duk ranar nan ta da ke shi ya koɗe saboda ke ne. Baya yin wato ainihin ɗan gumin nan kamar ƙadangare. In ya fita rana ya ɗau kaya a kansa, yana tafiya da gumi, me yake so? Ya samu kuɗi ya kawo miki. Idan ya je yana tura amalanke, ya shiga rami, yana ɗaukan bulo, yana ɗaukan kaya a ka, ya shiga hatsarurruka iri-iri a mota, ai hatsari maza su faɗi, su ji rauni, su ji ciwo wajen nema iyalansa abinci. Idan ya samu 1000, kafin ya ci 100 shi kaɗai, sai kin ci 900 ke da 'ya'yanki. Ya kawo sabulu, kuɗi ne. Ya kawo omo, kuɗi ne. Wani ya biya haya, kuɗi ne. Kuɗin yaran makaranta, kuɗin asibiti, kuɗin abincinki. Da kin yi ciki, cikin na cikinki, shi kuma cikin na kansa. Ya za a yi da cikin nan haihu lafiya? Ya za a yi da cikin nan? Ina rago, ina ƙauri? Na'am.
Ina kaza, ina kaza, ya fara tunanin wannan. Da muka je kurkuku wata rana muna neman waɗanda ake bi bashi mu biya musu. Wani bawan Allah ya ce, "Mala, je kurkuku akwai, na fahimci kurkuku na ya ɗan cika kuma mafi yawa bashi ne." Da muka je ana bincikawa, mafi yawan wanda suka ci bashi aka ɗaure su ɗin nan duk akan iyalansu ne. Ya ci bashi yawa yarsa aure, ya ci bashi ya biya kuɗin haya, ya ci bashi ya kawo kuɗin asibiti, ya ci bashi ya fita kunya za a yi biki ba ta da riga, ya ciyo bashi ya bayar, ya ci bashi ya yi kaza, ya ci bashi ya shiga rigima ya yi kaza, saboda iyalinsa. Saboda ka a ce ba a ɗora ba, ka a ce ba a ci ba, ka a ce sallah ta ba a wa yara ɗinki ba. Idan sallah ta gabato, mai gida hankalinsa ya tashi. Idan an kusa haihuwa, rahansa hankalinsa ya tashi. Idan azumi ya gabato, yana ta tunanin ina za a samu gero, ina za a samu kaza. Duk noman nan da ake yi gabaki da ku kuke cinyewa, duk kiwon nan da ake kuke cinyewa, duk aikin gwamnatin na albashi na ake tara duk ake kawo kuke cinyewa. Ku ce Allahu akbar maza. Saboda haka Allah ya saka mana da alheri. Kun ji ba sai kabara ba mata. Saboda haka wannan nauyin da Allah ya ɗora mana, da muka duba haƙoƙin nan na namiji da aka ɗora masa guda 10, to takwas daga ciki duk kuɗi ne. Kaga ciyarwa kuɗi ne, shayarwa kuɗi ne, tufatarwa kuɗi ne, sabulun wanka da oman wanki kuɗi ne, kayan kwalliya kuɗi ne, tufafi kuɗi ne, gida kuɗi ne, lafiyarta kuɗi ne, iliminta kuɗi ne. Sai 'yan waɗancan maganganun kai kuma su ne za ka ɗan haɗa da kuɗin, don waɗancan maganganun suna gyaran aure. Da Allah ya haƙuri, kai abinci ya yi daɗi, kai Allah saka miki da alheri, kai Allah miki albarka, kin wa yara wanka da lokaci, sun tafi makaranta da wuri, kin kyauta. Shi kuma namiji yana da girman kan ya ce wa matarsa Allah baki haƙuri. Shi fa zai bige ta, amma sai ya sha kunu ana ba shi haƙuri. Wallahi bai iya magana ba shi. Shi sa dole sai an yi training ɗin mutum yadda zai iya kalmomi na siyasa ta gyaran aure. Ka zama kana da kimiyya da fasaha ta gyaran aure, yadda kalmomi 'yan kaɗan sai su kashe maka wuta. Duk wani tashin hankalin mace in ta taso, ta yi faɗan, ta yi faɗan, ta yi rigima, ta yi rigima, shi kenan, Allah baki haƙuri, duk ka sace ta. To na yi, na yadda na yi. Ita an kace Allah ba ta haƙurin nan, kamar wani girma ta samu, wani mukami ka bata, wani daraja ka bata. To wannan shine ƴaƴanmu da muka haifa, mu ba su tarbiyya. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ka sa shi a makarantar Muhammadiyya ya san addini, ka sa shi a boko ya ilimin zamani. Wannan zamanin sai da karatun addini, sai da na zamani, ya san duniyarsa, ya san lahirarsa. Ka koya masa sana'a, ka kai shi ya koyi sana'a. In noma kuke, shi ma ya iya noman. In kiwo kuke, ya iya. In sana'a kuke, in wani kira kuke, ya iya shi ma. Ya zama yana da sana'a. Ka a ce sai ya gama makaranta zai fara sana'a. Wannan shawarar kuskure ce. Sai ga yaro ya kai shekara 25 bai fara ba babansa 1000 ba, wai yana neman aiki, har yanzu bai samu aiki ba. Kai firamare baka da sana'a, kai sakandire karama baka da sana'a, kai sakandire babba baka da sana'a, ka je kai jami'a baka sana'a, kai NYSC baka sana'a, sai ka gama ka ɗauko takarda kana bin ofisoshi wai da Allah baka sana'a. Da ka haɗa da wata sana'a, wataƙila ma ba sai ka jira gwamnati ta baka sana'a ba. A hanya za ka haɗu da wata sana'a daga nan kawai sai ka ga ka kafa kamfanin kanka. So da haka sana'a tana da muhimmanci a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa mana sana'a. Annabi Adam ya yi noma, ya yi kiwo, ya yi gini. Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila sun yi sana'a gini. Annabi Dawud ya yi sana'a ƙira. Annabi Nuhu ya yi sana'a kafinta. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci, ya yi kiwo. Annabawa, wani annabi ma sadakinsa kiwo ya yi na shekara 10, Annabi Musa. Saboda haka sana'a muhimmiya ce a cikin tafiyar musulunci. Ka arena sana'a. Mara sana'a shine mara daraja, amma komai kankanta sana'a ka kana da daraja. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka ɗauki gatari, ka ɗauki igiya, ka tafi daji, ka saro itace, ka siyar, ya fi maka alheri da ka zo kana barace barace. Saboda haka wannan shine darajar abin da mutum yake ɗauka a cikin rayuwarsa. Zaka ‘ya'yan nan namu su ne jarinmu, su ne rayuwarmu. Mu tabbatar ‘ya'yanmu sun samu tarbiyya ta addini.
Mu tabbatar mun koya musu halaye masu kyau na ladabi da girmama na gaba da tausayawa na ƙasa. Mu tabbatar sun samu ilimin addini, sun samu tarbiyya, sun samu sana'a. Wannan shine abin da ya kamata mu yi a cikin gidajenmu. To ka gyara ɓangaren matanka, ka bar ɓangaren 'ya'yanka, ka zo masallaci ana kamsu salawati da kai, an samu haɗin kai, an samu fahimtar juna. Wanda ya iya ya koya ma wanda bai iya ba, wanda bai iya ba ya koya daga wanda ya iya. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya kasa duniya kashi biyu, qismun ya'lamuna, qismun la ya'lamun. Fa awjaba 'ala alladhina la ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamuna, wa awjaba 'ala alladhina ya'lamuna an yu'allimu man la ya'lamun. Allah ya kasa duniya biyu, yace akwai waɗanda suka sani, akwai wanda ba sani ba. Kowa na ɗora masa aiki. Aikin wanda ya sani ya sanar, aikin wanda bai sani ba ya nemi sani. To idan ka ga an kai baka nemi sani ba, ko mai sani bai koya ma ba, to akwai matsala. Sani yanzu bai tsaya kawai a dinga karantar da mu ɓangaren addini zalla ba. Duk abin da ka sani ka zo masallaci ka koyar. Yanzu wani profesa a wani masallaci ya ce, ni da kuka gani profesa ne a jami'a na lissafi, kuma na fahimci babban matsalar 'ya'yan musulmi shine faɗuwa a lissafi. Don haka na sa majalisi a masallacin nan duk ranar Asabar da Lahadi ƙarfe 2 zuwa 4, daga azahar zuwa la'asar, duk wanda bai iya lissafi ba ya zo in dinga koya masa kyauta a masallaci. Ba an yi majalisi ba na lissafi? Wani kuma ya ce, ni kuma na iya koyar da sana'o'i, da haka liman a dinga tara mutane ranar Asabar da Lahadi ina koya musu yadda ake kiwon kaji da kiwon kifi da kiwon dabbobi a zamanance, yadda za a sha wahala kaɗan a samu arziki mai yawa. Sai a sa majalisi. Da daddare can kuma ce to za a kitabun tauhid, za a yi usulul salasa, za a yi fiqh, za a yi hadisi, za a yi qur'ani, kuma za a koyi sana'a. Amma ba za ka zo an sa ka shugaban masallaci kana da ƙwarewa, kai baka ba da ƙwarewa ka ba. Dole kai ma ka ba da lokaci. Kana wani ya iya turanci ya ƙware, da kai ma zai ce baka yi daidai ba, to zo ka koya mana mu mi daidan. Sai ka ga shi ma ya ba da gudunmawa. To da wannan ne al'umma take rayuwa. Khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane wanda yake amfanan mutane. To ka gan ka gane wannan, ka gane rayuwa, ka gane hadafin zuwa duniya. Kullum sai ka dinga jaddada wa kanka waɗannan tambayoyi: ni wane ne? Ni mutum ne. Wa ya yi ni? Allah. Me yasa ya yi ni? Dan na bauta masa. Me nake a duniya? Bauta. Ina za ni? Lahira. Me zai faru? Hisabi. To hisabin za a fara daga kabari. Shi kuma na kabari tauhidi zalla da imani da aƙida ingantacciya za a fara da shi. Ba za a tambaye ka kayi sallah ko baka yi sallah ba, duk wannan sai an je can gaba. Amma a kabari za a tambaye ka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, usulus salasa. Idan kana da amsa ga ta nan a masallaci. Man rabbuka, ka koma ma da gaya maka waye halicce ka, da ya ake gane Allah, me siffofinsa, me ayyukansa, da ina Allah ya bambanta da halitta, halitta suka bambanta da Allah. Allah ai ba halitta ba ne, halitta ba Allah ba ne. Allah shi ya samar da dukkan halitta, kuma shi ba halitta ba ne, kuma su halittun ba Allah ba ne. Ka fara bambance tsakanin al-khaliq wal makhluq. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Babu wata siffa ta ɗan adam irin ta Allah, babu wata siffa ta Allah irin ta ɗan adam, sun bambanta. Komai aka jingina Allah to irin na Allah ne, ba mai irinsa. Da abin da aka jingina wa halittu irin na halittu ne, ba a jingina Allah irinsa. Ko ka ji suna ya zo ɗaya, to akwai bambanci a wajen hakika, cewa na Allah daban, na mutane daban. Sannan ka gane Allah da sunansa da siffarsa da ayyukansa, shi yayi, shi ya samar da mu, shi yake mana arziki, shi ke ba mu wadata da sauransu. Sai kuma ka san addinin musulunci. Ga littafan fiqihu nan, ga littafan hadisi nan, ga littafan tafsiri nan. Da wuya ka ga masallaci ba a majalisi. Ana majalisi, ana karantarwa. A karantar da kai sallah tun daga tsarki, tun daga ruwa mai tsarki, tun daga yadda ake kama ruwa, tun daga yadda ake shiga ban ɗaki, tun daga ake alwala, ake taimama, ake sallah, ake gyaran sallah da kabali da ba'adi. A zo a koya maka azumi da abin da ke ɓata shi da abin da ke gyara shi. A koya maka zakka, yadda ake fitar da ita, da wanda ake ba, da sanda ake ba, da wanda za a ba, da wanda zai bayar, da abin da za a bayar, da lokacin da za a bayar. A koya maka haji tun daga tafiya har dawowa yadda ake yin sa. Kakka je ka kashe kuɗi kuma ka je baka yi daidai ba. To shine fa musulunci. In In za ka yi aure, ka zo gaban malami ka buɗe kitabun nikahi. Don mafi yawan mu muna yin aure da ka, babu certificate na ƙwarewa kafin a baka mata. Mu ne yanzu muka fito da wani tsari, muna nan muna tallata shi a wajen gwamnatoci. Idan suka karɓi wannan tsarin aka mai da shi doka, to nan gaba in ka zo neman aure sai babanta ya ce, "Ina certificate? Wa ya koya maka aure kafin ka zo gidana neman auren yata?" Kaga dole ka zo masallaci, ka zo ka ce, "Malam, na zo da rijista a shiga makarantar koyan aure." Ce, "To yau wa shigo." Na farko, me hikima aure? Me hukuncin aure? Me fa'ida aure? Menene yadda ake aure? Me haƙƙin miji akan mata? Me haƙƙin mata akan miji? Me haƙƙin tarayya? In matsala ta taso, ya ake ware ta? Ya ake zama miji? Waye miji? Ya ake zama mata? Mecece mata? Ya ake zama ango? Waye ango? Ya ake zama amarya? Wace ce amarya? Ya ake zama uba? Waye uba? Ya ake zama uwa? Wace ce uwa? Ai uwa aiki ne, ko ba aiki ne mai da ta uwa ba? To me aikin uwa? Uba aiki ne, to me mai da shi uba? To me aikin uba? Miji ai kalma ce ta title ne. In ka zama miji wani abu kake yi, to me aikin miji? In kin zama mata wani aiki kike yi, me aikin mata? Sai a maka wannan bayanin gaba ki ɗaya, aƙalla kai sati 6 ko kai wata guda a baka short course, ko kai mai ɗan tsawo na wata 3, ko kuma kai na shekara a baka diploma. Duk sanda ka je ƙofar gida kai sallama, ubanta abin da sa ta certificate, ka je ka koyo aure, kawo. Ga malami ya buga maka cewa ka samu credit ko distinction ko ka samu first class ko kaza kaza, a auren ma ka faɗi. Sai ubanta ce, ko ma akwai kana da ragowar wasu kwasa-kwasai da baka ci ba, ko ma ka dawo. Kaga za a aure mai kyau, mai mutunci, mai daraja, ka sa abin da kake. Amma mutum sai ya je sai ya yi taɓargaza, sai bugo bawa aka rama kalla, wala wani abu na yi. To ba kai mai ahalari ya ce wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta alama, kuma kafin ka yi mai ahalari ya ce ba ka fara tambaya ba, sai ka yi kai tambaya maka hukunci, ko baka ji daɗi ba, ko baka amsa ba ta yi ma daɗi ba. Wallahi mata ta ce ta ɓata min rai, sai na ce na sake ta har abada. Na ce, to wace ka ƙara har abada? Ka taɓa gani a littafi an ce talaqu abadan? Kuma yanzu yana so su shirya ne, to kuma ya sa kalma har abada. Ina zo, to ita malam ya za a cire kalma har abada? To ya ka faɗa. Na sake ki, wannan akwai a shari'a, amma kalman har abada ina ka same ta? Kuma ka san kalmar abada abin da take nufi ba fa kome kenan. A'a, ni wato ina nufin wato ya taka maka cika ka gani ka je ka bata abu. Wani kuma ya bugo min waya, akara makalla, wallahi mata ta ce sai ta fita bata gaya min ba, ta fita bata gaya min ba, ta fita bata gaya min ba. Da na ji haushi sai na ce in kika ƙara fita a bakacin aurenki. Na ce to me ya faru? Ce sai kuma ta fita. To yanzu malam ina so in sani, wato shi wannan da na ce in ta fitan a bakacin aurenta kuma ta fitan, to kina auren malam dama ni fa ban yi niyya wai ban yi niyya cewa in ta fita ina nufin wai dan irin dan tsoratar wannan ne malam, na irin wai dan barazanan nan. Na ce to barazana sai kai da aure ba ka yi da naman miya, in kin fita sai an yi sati ba ci nama ba, ba sai ya fi mata ciwo ba. Yanzu ya za a gyara wannan? To kaga da ana koyar da mutane hukunce-hukuncen aure, da ba za a irin waɗannan kurakuran daga baya a zo ana neman mafita ba. Sannan ita ma a zaunar da ita. Akwai mata da ake so masu shekaru, wata ta shekara 70, wata ta shekara 60, wata ta shekara 50, wata tun da take ba taɓa yaji ba ma, wata kuma ta yi aure sau takwas, ta shiga ta fito, ta shiga. To sai a bata mai kula da ba da shawara ga yadda za a zauna, tunda ita ta kasa zama. A nemo wacce ta zauna, a nemo wacce bata zauna ba, sai a kafa musu maka. Ke jama'a, ni fa saki ba wanda ba a yi min ba. In na ba ku tarihi na nan, saki takwas aka yi min. Mijina na farko akan miya, na biyu akan gishiri, na uku akan magi, na huɗu akan kaza, na biyar akan ina fita unguwa, na biyar na ci kwalarsa na ce dan halal ne sake ni. Na ce to ke ma kake irin wannan. Duk waɗannan maza suna da fushin a musu wannan saki suke yi. Ba ta ba da karatu ba. Ta ce ni kuma tun da na shiga ban fito ba.
Shekarar mu 50 da mijina ban taɓa yaji ba. Kun san me? Haƙuri na yayi haƙuri. Ba faɗa ne ba ma yi ba, amma mun fahimci juna muka yi haƙuri. Shi mai fushi ne, sai na daina tsokanarsa. Ni ko mai nawa ce, sai ya haƙuri da ni. Ba a gama abinci da wuri, da haka ba ma ya da wuri. In ya gama sallah sai ya tsaya ya karatun Qur'ani kafin nan na gama. Sai ya haƙuri da ni, na haƙuri da shi. To waɗannan ilimin mukan yanzu in aka same su ya zama a makarantunmu ana yin kwasa-kwasai na bawa masu aure ilimi, kitabun nikahi. Ai dama an yi kitabun nikahi ne dan wanda zai aure ya karanta. An yi kitabul buyu'i ne dan wanda zai kasuwanci ya karanta. An yi kitabul salati ne dan wanda zai fara sallah ya karanta. An yi kitabul hajji ne kafin kai hajji ka karanta. An yi kitabul talaq ne kafin kai saki ka karanta. Duk babin da kaga an yi a cikin littafi, so ake kafin abin ya faru ka iya wannan. Amma baka je makaranta ba, saboda kawai kayi kuɗi, kayi babur, kayi mota, kayi gini, kana da sadaki, kawai sai ka je ka sallama ka ci kana son yan mutum, ba kuma ilimin auren. Shi yasa saki ya yawa, duka ya yawa, faɗa ya yawa, rigima ta yawa a cikin gida saboda ba ilimi. Kai ba ilimi, ta ba ilimi. Zulmatun ba'dha fawqa ba'd. To saboda haka muna fata idan aka yi wannan, ana addu'a, aka samu haɗin kai, ana zama lafiya, ana fahimtar juna, ba abin da ba zai gagara ba. Kuma ga Allah yana tare da mu, inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. A yawaita addu'a, a yawaita zaman lafiya, a yawaita, a cire hassada, a cire keta, a cire mugunta, a daina wa juna sharri, a daina wa juna kage, a yi soyayya dan Allah. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ku baya cika sai ka so ma dan uwanka abu da kake so ma kanka. In kana son gonarka ta yi nasara, a samu to gonar makocinka haka. In kana son kiwonka ya yi nasara, kai fatan makocinka haka. In kana kasuwanci, kai fatan shi ma haka. In ka yi aure, kai fatan shi ma haka. Abokinka gwauro ɗin nan, yadda kai amarya, kai fatan shi ma ya amarya. Yadda ka haifi 'ya'ya masu albarka, kai fata shi ma ya haifa haka. In kowa yana wa kowa kallonsa juna na alkhairi, wallahi ba sai mun ta rigima ba, ba sai an ta samun tashin hankali ba. An ce lau an safan nasu lastara alqadi. Da mutane sun fahimci musulunci sun aiki da shi, to da baka da buƙatar ma doka ko zuwa kotu ko zuwa wurin yan sanda. Sai ka suna ta bacci, ka je police station ka tara ana bacci. Sai su ce to ba wanda ya kawo kes. In jama'a sun fahimci juna yanzu ba faɗa, wancan bai cinye wancan kuɗi, wancan bai daki wancan, wancan bai kai wancan hari ba, wancan to ruwa shi za ka ga muna ta bacci. Saboda haka muna fata Allah cikin rahamarsa da jin kansa da afuwarsa da gafararsa da yake yi, Allah ya sa da mu a ciki. Wannan yanki naku Allah ya masa albarka. Na ga ana ta noma, ana ta kiwo, ana ta wancan tattasai ne ko tumatiri ne ko tumatir, na ga ana ta tumatiri. Eh, ana shanya shi yana bushe ko? Na gan shi da yawa akan dutsen can. Wannan yankin naku akwai kuɗi sosai, ana kasuwanci, ana sana'a. Ga taka. To abinda muka faɗa daidai, dan mu ba da lokacin tambaya, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Duk da nan muka haɗu gaba ɗaya, kowa da buƙatar su ta alheri Allah ya biya mana. Duk damuwar mu Allah ya yaye mana. Duk baƙin cikin mu Allah ya yaye mana. Allah ya sa mana farin ciki. Masu lafiya cikin mu Allah ƙara musu lafiya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu buƙata ta alheri Allah ya biya musu. Waɗanda suke cikin damuwa Allah ya yaye musu. Waɗanda suke da 'ya'ya masu albarka Allah ya ƙara musu albarka. Waɗanda suke da 'ya'ya kangararru Allah ya shirya musu da su. Waɗanda suke fama da tashin hankali Allah ya yaye musu. Inda ake fama da rigima Allah ya kwantar da ita. Inda ake da zaman lafiya Allah ya ƙara shi. Waɗanda arzikin su ya ƙasa Allah ya taso shi. Wanda nasu ya sama Allah ya ba su ikon sarrafa shi yadda ake so. Allah taimake mu, Allah ya mana albarka da matanmu da 'ya'yanmu da ƙasarmu da al'ummarmu baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gari ya waye ko?
Alhamdulillah, da zuwa yanzu dai a san kowa an taɓa abin da ya kamata a taɓa shi a kansa. Shi da ma amfanin wa'azi kenan, kowa ya ji shi a jiki. Ya na ga jama'a tsaye, da ke faruwa? Ya agaji, ga wurin aikin ku na agaji ko?
Ya ce ba mun sun je fitsari su je su fitsari su.
Insha Allah ya dan ba mu dan dama da za a tambayoyi, amma da za a kai tambayoyin kuma mun kusa da dai da hali da a rubuce muka samu tambayoyi don mu tace tambayar da za mu karanta malam. Ba kowace tambaya kamata ba a ji a duniya da jita ba. Amma kafin nan, a da girma kan giwan Zazzau dama ya gwada mana cewa yana da uzuri zuwa 12:30. Muka ce da dan Allah mu daidai lokacin nan za mu kai wata gaba a cikin wannan karatu. Daga cikin tsari akwai gaba da dama zai yi jawabi a matsayinsa na uban al'umma ko uba ga wannan taro. Da haka nake roƙon malam, maimakon sai an yi an tambayoyi, shi yanzu a ba shi dama ya jawabinsa don ya tafi zuwa wurin da sauran al'umma ke jiransa. So yanzu za mu gayyaci mai girma kan giwa Zazzau ya gabatar mana da jawabinsa, saboda idan lokacin da ya tashi tafiya ya yi, ba sai mun roƙe shi mutu kuma ya zauna mana jawabi. Jawabinsa yanzu a lokacin ya yi, sai dai kawai yin uzuri ta dan kar kuma mutane sai dan ya tashi
Dama tunanin da nake kada mu wuce ɗaya.
To a san da sani cewa akwai gaba.